Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan katafaren gida da muke gani yana nan Hawan Dawaki, ga layi kuma, masha Allah tabarakallah. Gashi yana da layi matuƙar gaske. Akwai hanya, gida ne babba mai ƙwarin gaske. Gashi nan layi biyu ne, ta can ma layi ne. Ba sai mun haska ɗaya layin ba sakamakon yamma ta yi, ga hadari. To gashi gida ne an gina shi, ya gina matuƙar ginuwa, an ɗaga shi kuma gashi a sama ɗan ganga. Nan gashi inda motar nan take, shi zai fitar da kai a wajen BUK New Site in kai hannunka na hagu. To gashi kamar yadda muke gani, bari mu ɗan ɗau driving ɗin da yake gidan da mutane. Ga driving, duk girman mota gashi nan za ta shiga gidan nan duk girmanta. Yana ɗauke da ɗakuna uku da falo. Ga kayan wutarsa, komai an sa materials masu kyau fa. Gashi nan, nan gashi nan wata 'yar baranda ce. Masha Allah, gidan ya yi kyau sosai. Nan ɗaki ne, nan ga public toilet. Ga public toilet. Nan gurin sa shukoki. Ga ɗaki na farko shine ƙarami. Gidan POP ake. Bari mu ɗauki falo. Gashi ya sha tile. Ga falo fa. Baby. Masha Allah tabarakallah. Falo ne fa babba, gashi nan. Can ɗakuna biyu, nan kitchen ne. Gashi nan babba, nan ga dining, can ga ƙofar ɗaki, nan store ne. Ga dining ma sai ka hau step biyu sannan za ka hau shi. Gashi. Ɗakuna ne ba sai mun ɗauka ba tunda da mutane a ciki. Yawwa. Eh? A ba sai an ɗau ɗakuna ba. Ɗakuna ne manya-manya, to amma kasancewar akwai kaya a ciki, shi yasa ba za mu ɗau ɗakuna ba. Ga wanda Allah ya nufa yana so sai ya zo ya shiga ko ina ya gani. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Ya ƙoƙari.